Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Idan Allah ya kai mu gobe Lahadi, Barcelona za ta buga derby match ɗinta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wasa da ake mishi take da El Clasico. Idan ka ji an ce El Clasico, ana nufin wasa ne da za a buga ta tsakanin Real Madrid da Barcelona. Kowa zai iya cin kowa a wasan gobe, saboda Barcelona na fuskantar matsalar injury na 'yan wasanta, irin su Ronald Araujo, su Christensen, irin su Bellerin, irin su Memphis Depay da dai sauransu. Haka su ma Real Madrid, golan su ba zai buga wasan da za a buga gobe ba, wato best goalkeeper su kenan mai suna Courtois. Second goalkeeper ɗinsu shine wanda zai kama musu wasan gobe mai suna Lunin. Haka sannan Rudiger shi ma yana fuskantar matsala a fuskar sa, inda a yanzu haka yana training ne da mask a fuskansa. Saboda haka ba mu da tabbacin cewa zai buga wasan gobe ko ba zai buga ba, komai dai zai iya faruwa. Waɗannan dalilai da na faɗa su ne dalilan da nake tunanin cewa za su iya saka kowa ya ci, kuma kowa zai iya losing, za kuma a iya yin draw. Amma fata na shine Barcelona ta ci Real Madrid huɗu kamar yadda ta saba. Idan kuka duba za ku ga na saka rigan Barcelona, an cire sunan Spotify, wato sunan kamfanin da ta ɗau nauyinta. Kowa ya san sunan da ke gaban sabuwar rigar Barcelona, Spotify Camp Nou ne a rubuce a gurin. A wasan gobe za su cire wannan suna, za su saka hoton mujiya. Dalilin da yasa za a cire sunan Spotify Camp Nou a saka hoton mujiya kuwa shine Barcelona ta yi signing contract na sponsorship ɗinta da Spotify Camp Nou. Spotify Camp Nou kamar gidan rediyo ne ko gidan jarida da suke yada ko in ce tallata mawaka na duniya gaba ɗaya da dai sauran wasu abubuwa da ba za a rasa ba a social media. Su suka ɗau nauyin wannan team ɗin ta Barcelona, shi yasa ake rubuta Spotify Camp Nou a gaban rigar. Kaɗan daga cikin yarjejeniya da Barcelona ta yi da Spotify shine duk ranar da za a buga El Clasico, wasa tsakanin Real Madrid da Barcelona a cikin wannan season ɗin a gasar La Liga, za a cire sunan Spotify Camp Nou a saka hoton mujiya. Dalilin saka hoton wannan mujiya da kuke gani kuwa shine logo ne na wani shahararren mawaƙi da ya shahara a duniyar mawaƙa wanda ake kiran shi da Drake, mazaunin ƙasar America. Idan kai ma abocin jin waƙa ne na ƙasashen Turai, to za ka iya sanin wane ne Drake. Drake shine mawaƙi na farko da ya yi hitting 50 billion stream a social media, ko kuma in ce a ƙarƙashin kamfanin Spotify. Wannan shine dalilin da yasa suke so su karrama shi, za a saka logonsa a gaban sabuwar rigar Barcelona idan aka zo buga wasan El Clasico na farko a cikin gasar La Liga na wannan season ɗin. Wannan shine dalilin da yasa za ku ga an cire sunan Spotify an saka hoton wannan mujiya da kuke gani a yanzu. Amma bayan wannan wasa, Barcelona za ta dawo saka rigarta da Spotify a gaban rigar. Dai wasu da yawa daga cikin fans ɗin Real Madrid suna ta comment inda suke cewa Allah ya sa hakan ya zama rashin nasara ga team ɗin na Barcelona. To a matsayinmu na fans ɗin Barcelona, muna muku fatan alkhairi da fatan rashin nasara a wasan da za a buga gobe tsakanin Real Madrid da Barcelona. Muna fatan Barcelona ta ci ku ci 4-0 kamar yadda muka ci ku ci 4-0 a last season. Mun gode, ni ne naku Hamzawi Farin Zaki, mu huta lafiya.